Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya 'yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so da zan yi mana bidiyo ne akan WhatsApp. To WhatsApp ta kasance dandali ne na tura saƙonni. Dandali ne da za ka iya tura wa kowa saƙo, kai ma kuma a turo maka, za ka karɓa kuma kai ma za a baka. To hakan ta sanya WhatsApp ta fitar da tsarika iri daban-daban da za ku iya bai wa kanku security. To yau bidiyon namu insha Allahu rabbi zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka yi chatting da wani, ko kuma a wani group ne kake so ka yi chatting. To kuma kake so ka tura wani abu, walau bidiyo ko file ko kuma music ko kuma wani abu makamancin irin wannan. To amma kuma ba ka son wanda kai chatting ɗin nan da shi ya yi download na wannan bidiyon ko kuma wannan hoto ko kuma wannan chatting naka. Ba ka so a ce ya yi forwarding ɗinsa, ma'ana ya tura zuwa wani ko kuma zuwa wani group ɗin. To insha Allahu rabbi idan kuka biyo ni cikin wannan bidiyon sau da ƙafa, zan nuna maka yadda za ka bi ka yadda za ka shiga ka kunna a cikin WhatsApp ɗinka, yadda duk wanda ka yi chatting da shi ko kuma duk wani group da kake so ka shiga ka yi chatting, babu wanda ya isa ya yi forwarding, ma'ana ya tura duk wani chatting da kai ko kuma kuka yi da wani zuwa ga wani group ko kuma zuwa ga wani mutum na daban, kuma babu yadda zai yi ya yi download na wannan chatting ko kuma na wani hoto ne ko bidiyo ko kuma file ka tura mai, ba zai iya yin download ya ajiye shi a kan wayarsa ba, ballantana ma har ya tura wa wani. To kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, dan Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyo.
Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani in Allah ya so yarda a title na wannan bidiyon shine yadda za ka hana dukkanin wani wanda kuka yi chatting da shi ya tura wannan chatting ɗin da kuka yi zuwa ga wani group ko kuma zuwa ga wani mutum na daban. Sau da dama za ka ga kun yi chatting da wani ko kuma ko a wani group ne ko kuma shi kaɗai ne, ka ga ya ɗau wannan chatting ɗin naka, ko na bidiyo ne ko na waƙa ne ko na file ne ko ma duk wani abu ne ko text. Ka ga ya ɗauka ya tura wani ko kuma ya tura zuwa wani group na daban, kai kuma ba tare da son ka ba. To insha Allahu rabbi a cikin wannan bidiyo zan nuna mana yadda za ka shiga domin ka kulle wannan guri, yadda duk wanda kuka yi chatting da shi bai isa ya tura wannan chatting da kuka yi da shi zuwa ga wani group ba ko kuma zuwa ga wani mutum na daban ba. Kuma bai isa ya yi download ɗin wannan chatting ɗin da kuka yi da shi zuwa kan wayarsa ba kai tsaye. Domin idan har ya samu damar ma da zai iya yo download ɗin wannan chatting ɗin da kuka yi da shi zuwa kan wayarsa, to kaga zai iya tura wa wani kenan. To bai isa ma ya iya yo download ɗinsa zuwa kan wayarsa ba, ballantana har ya samu damar da zai tura wani ko kuma ya tura a wani group na daban. Sai dai zai iya shigowa cikin chatting ɗin na WhatsApp ɗin kuma ya iya ganin sa, amma bai isa ya yo download ɗinsa ko ya tura wani, ma'ana ya yi forwarding ɗinsa zuwa ga wani ko kuma zuwa ga wani group na daban ba. To da farko za ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka yo sama ka lalubo application ɗinka na WhatsApp. Bayan ka lalubo application ɗinka na WhatsApp, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To application ɗinka na WhatsApp yana buɗo ma fuska kamar haka ɗin nan da kake gani. To idan kun duba daga sama, sai ka lalubo shi wannan wanda kake so ka sanya chatting ɗin naku a cikin wannan tsari da shi. To alal misali ni ga wani nan na farko akan an sa Chat GPT. To a ce shi ne nake so in sanya a cikin wannan tsarin, wanda matuƙar muka yi chatting da shi bana so ya yo download na chatting ɗin da muka yi da shi, kuma bana so ya tura zuwa ga wani group ko kuma zuwa ga wani mutum na daban. To sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To kana taɓawa ka shigo kamar haka, zaka idan ka duba daga can ƙarshen sama, sai ka taɓa wannan kan sunan wannan mutumin ɗin da kake so ka sanya shi akan wannan tsarin.
Gashi nan Chat GPT, sai ka taɓa daidai kan sunan kamar haka. To kana taɓa kan sunan kamar haka, za ta buɗo ma fuska kamar haka, sai ka yo sama. Bayan ka yo sama, daga nan kusan ƙasa za ga wani guri na an sanya "Advanced Chat Privacy Off". To sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga ƙarshen ƙasa, gashi nan aka sa "Advanced Chat Privacy". To yayin da ka shigo haka, za ka gan shi a kulle kamar yadda ka gan shi ɗin nan a kashe kamar haka. To sai ka taɓa shi ka kunna shi kamar haka. To da zarar ka kunna shi kamar haka, to insha Allahu rabbi, duk yayin da kuka yi chatting da shi, ko ka tura mai bidiyo ko file ko music ko ma dukkanin wani abu, ko text ne kuka yi chatting da shi ko na murya, to insha Allahu rabbi bai isa ya iya yo download zuwa kan wayarsa ba, kuma bai isa ya iya yin forwarding ya tura ga wani group ko kuma ya tura wani mutum na daban ba. Amma duk sa'ilin da kake so kuma iya hakan, ya iya yayo download har ma ya iya tura wani a group ne ko kuma a wani mutum ne na daban, to sai ka dawo nan ka zo ka kashe shi kamar haka. To da ka zo ka kashe shi kamar haka, to ka baya shi damar kenan da zai iya yin download zuwa kan wayarsa na ko me kuka yi chatting da shi, kuma zai iya yin forwarding, ma'ana zai iya turawa zuwa ga wani group ko kuma zuwa ga wani mutum na daban. Amma duk sa'ilin da ka dawo ka sake kunna shi kamar haka ɗin nan yanda kuka ga na kunna shi, gashi nan yayi alamar green. To insha Allahu rabbi bai isa ya iya yin download na duk wani chatting da kuka yi da shi ba, ko duk wani abu da ka turo a chatting ɗin ko shi ya turo a chatting ɗin, na bidiyo ne ko na waƙa ne ko na file ne ko na text ne. To bai isa ya iya yo download ɗinsa zuwa kan wayarsa ba, kuma bai isa ya iya yin forwarding, ma'ana ya tura zuwa ga wani group ko kuma ya tura zuwa ga wani mutum na daban ba. To wannan shine takaitaccen bidiyon da nake so zan yi mana. Ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawa ta sanarwa. Sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi, mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.